Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce yanayin abin da Goggo ta faɗa ne ya sa Aliyu ficewa, saboda ya san halin Goggo akan wannan maganar sai ta mai da abin ya zama babba. Yana fita, Jabir ya dubi Goggo ya ce, dama Azima ta tare ne? Na fa Goggo ta gyara zama ta kwashe labari from A to Z, ba ta rage komai ba. Mamaki ne ya kama Jabir, ko kaɗan Aliyu bai faɗa masa ba. Fatan alkhairi ya yi musu tare da fatan zama lafiya. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi ko Aliyu saboda ɓacin rai waje ya koma ya zauna a ƙofar gida yana latsa-latsan waya saboda haushi. Ya san halin Gwaggo tsaf za ta yi masa tatas a gaban Jabir. Shi kuma ya samu abin tsokanarsa kenan. Shi yasa ya fice daga gidan ko ransa zai masa sanyi. Ya fi awa 2 har aka kira sallar azahar, sannan ya tafi masallaci yayi. A can suka haɗu da Jabir suka dawo tare. A nan ƙofar gidan suka ci birki. Ali ɗaure fuska yayi saboda ya riga ya san halin Goggo, ta faɗa masa komai. Hakan ne yasa ya sha kunu. Kallonsa Jabir yayi sannan ya ce, kai, ashe Azima ta tare? To yanzu ina zan dinga sauka tunda yanzu kayi iyali? Kai tsaye Aliyu ya ce masa, ni ma tunanin da nake yi kenan. Gwara na sama maka wani waje idan ba zan iya haɗa ka sashe ɗaya da iyalina ba. Kallonsa Jabir yayi sannan ya ce, kan ubancan, to me nufin ka bunsuru ka mai da ni? To ko da ina akuyanci ba zan bi iyalinka ba. Ko kallonsa Aliyu bai yi ba ya ce, ka ji da shi dai. Jabir ya ce, mu ji da shi dai. Wai dan Allah ya magana zuwa wajen yarinyar nan ne? Ka fa san dan ita na zo garin nan. Wani kallo Aliyu ya watsa masa sannan ya ce, dama ni kake jira na raka ka? Dan murmushi Aliyu yayi sannan ya ce, you are not serious. Tun kan dare yayi maka ka nemi mai raka ka. Banda kana a jawo gara har wata budurwa ce za ku haɗu a waya ka fara dating ɗinta kuma har da cewa za ka je wajenta? To ba da ni ba, Allah ya kiyaye hanya. Hararsa Jabir ya yi sannan ya ce, to ina ruwan mutum, kar ka je mana, kada Allah ya sa ka raka ni. Ni ma ai ba bako ba ne a Gombe. Maganar budurwata kuma ka iya bakinka. Dan daga yanayin muryarta na gane cewa bebin ta haɗu wallahi. Dariya Aliyu ya fashe da shi sannan ya ce, Allah mazaje, to an jima ka shirya mu je sai na ganta. Riko kafaɗar sa yayi ya ce, da gaske? Gyaɗa masa kai yayi alamar da gaske ne. Hannu Jabir ya bashi suka kashe sannan ya ce, na gode. Aliyu ya ce, ba komai, ai wa kai ne. Jabir ya ce, to bari na kira ta a waya na bata surprise. Ka san bata san na shigo Gombe ba. Kallonsa kawai Aliyu yayi ya ce, ya kamata kan Mr. Love. Ya faɗa yana bin Jabir ɗin da wani kallo yadda ya wani raɓe gefe yana rage murya. Girgiza kai Aliyu yayi yana tausaya wa Jabir dan ya shiga tsaka mai wuya. Ka fara soyayya da wacce baka taba gani ba. Yana zaune yana latsa wayarsa ya ji karar mashin a gabansa kamar zai share sai kuma ya ji ya kasa. Yana dagowa yayi mugun gani. Azima ce da Aziza suka yi parking kuma Azima ce a tsakiya, ga Aziza na da jiki duk ta cinye wajen. Shi yasa aka matse Azima a jikin mai mashin din. Ga Lala Aliyu yayi yana kallon yadda ƙirjin Azima ya manne da bayan mai mashin din. Aziza da ta fara sauka ta gefen ido ta kalli Aliyu tana ganin yadda kacokan hankalinsa yana gaban Azima da wani kallo. Addu'a take a ranta Allah ya sa ya zo ya mare ta. Domin tun a saman layi Azima ta so su sauka amma ta hana ta kamar ta sani. Suna shawo kwanar layin ta hangi Jabir sannan ta hango yayi kaftin daga can gefe. Da gayya ta ƙara matse Azima ta ƙara haɗewa da mai mashin ɗin kuma ta ƙiyarda a sauke su a ko'ina sai ƙofar gidan Goggo. Ita ko Azima bata lura da abin da ke faruwa ba, ta jiro daga kan mashin ɗin tana lalubar jakarta za ta ɗauko kuɗi. Daga bayanta ta ji an ce kai, gaba ɗayansu suka waiga har mai mashin ɗin. Yana tsaye ya harɗe hannuwansa akan ƙirji. Da hannu ya nuna mai mashin ɗin ya ce, kai zo nan, kar ka bari na zo domin abin ba zai maka kyau ba. Galala mai mashin ɗin yake kallon Aliyu sannan ya ce, kai malam dawo nutsuwarka domin ni baka ga na yi maka kama da lusarin namiji ba. An ki a zo ɗin zo ka yi abin da za ka yi.
Jin abin da ya ce ne ya kusa saka Azima fitsari saboda tsoro. Baya ta ja ta ce, "Yayanmu ne fa malam," ta faɗa bakinta na rawa. Shi ko Aliyu mamaki ne ya daskarar da shi saboda jin kai tsaye wani banza ya zagar masa uwa. Takowa ya fara yi yana kallon mai mashin ɗin yana wani cije baki. Ganin haka yasa Aziza saurin rungume Azima tana faɗin, "Wayyo adda Azima, ki ba ma yaya kaftin haƙuri. Sai da na ce mu daina hawa mashin, amma kullum sai ki ce wai sai mun hau, ga irin ta nan." Wani banzan kallo Aliyu ya ba Azima da shi, ashe ba ta da hankali bai sani ba. Duk duniya babu abin da ya tsana irin ya ga mace ta hau mashin ko da ita kaɗai ce. Wato ita saboda tantiranci su biyu ne ma suke hawa mashin ɗin saboda wulakanci ko yau zai koya mata hankali. Shi kuma mai mashin ɗin daga yau ba zai ƙara ɗaukan mace ba sai dai ko in matarsa ce. Ita ko Azima mamakin Aziza ne ya cika ta. Ita yaushe take cewa su hau mashin? Sau biyu ne fa kawai suka taɓa hawa. Yau ɗin ma babu abin hawa ne. Wannan ɗin ma da ƙyar suka samu shi yasa suka hau su biyun. Amma ji abin da take faɗa. Bata samu zarafin yin magana ba saboda yadda Gadanga ke hararta yana jifanta da wani banzan kallo. Ita ko Aziza bayan Azima ta koma tana leƙe. Farin ciki duk ya cika ta. Burinta a yanzu shine ya kikkifa wa Azima mari. Yana ƙarasawa kusa da mai mashin lokaci ɗaya ya saka hannu ya matse masa baki. Jinin da ya fito daga bakinsa da hancinsa sai da ya sa shi ya haɗiye shi sannan ya sake shi. Baya ya yi kamar zai faɗi saboda yadda ya ji kansa ya yi nauyi. Aliyu ya saka hannu ya taro shi yana faɗin, "Me kace ne ɗazu? Dan maimaita, ban ji da kyau ba." Mai mashin ɗin da ya sha wuya ya kalli fuskar Gadanga zuwa hannunsa ya ga yadda naman jikinsa ke rawa saboda fushi. Ai bakinsa na rawa ya ce, "Ban ce komai ba yallaɓai." Wani banzan murmushi Aliyu ya yi sannan ya ce, "Next time ka ƙara ɗauko mace ɗaya ma ba biyu ba, za ka ga yadda zan yi maka." Mai mashin ɗin ya ce, "Ba ma zan ƙara ɗauka ba yallaɓai, wallahi maza kawai zan koma ɗauka." Aliyu ya ce, "Good," sannan ya juya yana faɗin, "Oya, sauka daga kan mashin ɗinka ka ɗauke shi a kanka, kar ka sauke shi kuma har sai ka bar layin nan." Sororo mai mashin ɗin yayi yana kallon sa. Tsawa Aliyu ya daka masa, ai da gudu ya ɗaga mashin ɗin da hannu biyu ya wuce yana waige. Jabir da ke gefe yana waya tikar dariya kawai yake yana ba budurwar tasa labarin abin da ke faruwa. Suka sa Azima tuni suka shige gidan Goggo suna rawar jiki. Da Goggo ta tambaye su, Azima kasa magana ta yi. Aziza ce ta maida bayanin yadda aka yi. Dariya Goggo ta yi tana faɗin, "Banda abin Gadanga, menene na sauke fushin akan mai mashin?" Abin ya ba Aziza mamaki sosai yadda labarin ya ba Goggo nishaɗi. Suna cikin maida maganar ne sai Gadanga ya shigo. Yana shigowa kai tsaye Azima ya nufa. Sai da ya zo gabanta sannan ya ce, "Ke?" Dago kanta ta yi sannan ta yi saurin sunkuyar da kan nata. Ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "Ke babbar banza ce, ashe ban sani ba? To wannan ya zama shine na ƙarshe da zan ganki akan mashin ɗin wani ƙato. Daga yau ki dinga hawa keke napep tunda na lura sakarcin naki gaba yake yi ba baya ba." Galala Goggo ta yi tana kallon sa. Ita ko Aziza kamar ta kurma ihu saboda murna. Baki Goggo ta riƙe sannan ta ce, "To waye ce maka Azima na hawa mashin? To na tabbata a rashin abin hawa ne yasa ba ta da zaɓi. Amma Azima ba ta hawa mashin. Yo Allah na tuba, ina ma take zuwa balle ta dinga hawa mashin ɗin?" Cak ya tsaya sannan ya waigo yana kallon Azima yadda take kuka, hawayenta na ɗiga. Tausayinta ne ya kama shi ya maida kallonsa kan Aziza, nan da nan ta yi wuƙi-wuƙi da ido. Tsira mata ido yayi yana nazarinta, ita ko tuni jikinta ya hau bari. Abin ka ga mara gaskiya, takowa ya zuwa gabanta yana ƙare mata kallo sannan ya ce, "Ke?" Dago da kanta ta yi tana wani ƙifta idanu. Sannan ya ce, "Nisan wasan ki ne?" Shiru ta yi tana raba idanuwa. Tsawa ya daka mata ya ce, "Na ce miki nisan wasan ki ne?" Da sauri Aziza ta girgiza kai tana ja da baya. Wani tsawar ya ƙara daka mata ya ce, "Oya, fita daga nan. Wannan yarinyar wallahi idanta yana kama da na mayu." Ya faɗa yana kallon Goggo. Ai da hanzari Aziza ta fice ko waigowa bata yi ba. Dariya ce ta kama Goggo sai da ta dara. Gimtse fuska Aliyu yayi ya ce, "Wai dan Allah Goggo, me yasa kika sakar ma wannan yarinyar fuska ne? Ni fa ban yarda da ita ba kwata-kwata. Idan ta na min kama da na munafukai ne wallahi." Rausayar da kai Goggo ta yi sannan ta ce, "To mai gani har hanji. Kai kowa bai maka ba, to kuwa dole ne ka so ta tunda kana auren yayarta." Bai yi magana ba kawai ya fice cike da takaicin yadda Goggo ta kasa fahimtarsa. Sai yake ji a jikinsa tamkar yarinyar ta fa Azima iya duniyanci da wayau, baya son wani abu ya faru a gaba. Goggo ce ta yi ta lallashin Azima har ta yi shiru, amma ta kasa daina jin haushin kanta da mamakin Aziza. Ita ko Aziza kwana ta yi takaici da baƙin ciki domin yaya kaftin ya zo ya rusa mata komai, amma babu komai, yanzu ne ta saka ɗan ba, babu gudu babu ja da baya. Bayan magariba Jabir ya shirya shi daga Danga suka wuce.
Wuce GRA domin haɗuwa da budurwar Jabir wacce suka haɗu ta waya. Babu laifi, yarinyar tana da hankali da kunya. Babanta ɗan kasuwa ne. Yarinya ce da ba za ta wuce sa'ar Azima ba, ita ma SS2 take a babbar sakandare. Abin da Jabir ya ba Aliyu mamaki, yadda ya ga yana wani rawar kafa a gaban yarinyar. Saboda haushi ma mota ya koma yana game a waya, don ya ga lalacewar na Jabir ya yi yawa. Sai bayan ƙarfe 10 sannan suka koma gida. Ko da suka dawo, Gwaggo da ɗiyarta tuni sun daɗe da kulle ɓangaren su sun kwanta. Su ma ba su bi ta kansu ba. Aliyu ya garkame ƙofar gida suka faɗa sashensa domin kwanciya. Abin da ya ba Aliyu mamaki shine Jabir suna shirin kwanciya ya dasa waya da yarinyar kamar wani na mamajo, ko gajiya ba sa yi. Haushi ne ya kama Aliyu, ya fice daga ɗakin ya shiga ɗaya bedroom ɗin ya kwanta. Nan ya ga kayan Azima da kayan kwalliyarta waɗanda Gwaggo ta siya mata. Tsayawa yayi yana kallon kayan yana wani tunani, ya ma rasa ta ina zai fara taimakawa rayuwar yarinyar, don ya lura tana buƙatar wani a kusa da ita. Ba ta da sakewa ko kaɗan kuma ba ta da sani akan komai. Shi bai ma san me ke damunta ba. Kullum kai a sunkuye ko kuma ka ganta tana kuka. A da yana tausayawa kansa na rashin cikakken asali, amma yanzu ya fi tausayawa Azima domin ita tana da uba, amma maraici da rayuwar rashin yanci ya dabaibaye rayuwarta. Uwa uba bata taso tare da kowa ba, shi yasa wautarta ta yi yawa. Kwana yayi yana tunanin mafita da yadda zai bullo wa al'amarin. Washe gari da safe da wuri Azima ta shirya domin wucewa makaranta. Bayan ta karya ta zauna ta yi zuru tana jiran ko Azima za ta biyo mata su tafi makaranta. Amma shiru, Gwaggo na lura da ita amma bata yi magana ba. Ta tsaya ne ta ga iya gudun ruwanta. Za ta fasa zuwa makarantar ne saboda Aziza bata biyo mata ba ko yaya ne? Tana nan zaune Aliyu ya yi sallama ya shigo ɗakin Gwaggo sanye da jallabiya mai ruwan toka. Tana jin sallamarsa ta yi zumbur ta miƙe tana muzurai. Sau ɗaya ya kalle ta ya kau da kai. Kusa da Gwaggo ya isa ya zauna ya gaishe ta. Ta amsa sannan ya riƙo hannunta. Da hanzari Azima ta tsuguna ta gaishe shi. A daƙile ya amsa sannan ya kalle ta ya ce, "Gwaggo, me take jira bata tafi makaranta ba har ƙarfe 7:30 ta wuce?" Kallonta Gwaggo ta yi ta ce, "Yauwa, gwanda da Allah ya kawo ka, ga ta nan, tambaye ta, ni ma tun ɗazu na ga ta shirya, amma kuma ta nemi waje ta zauna, ban san me take jira ba." Aliyu zai yi magana kenan Jabir ya shigo ɗakin, shi ma yana sanye da jallabiya baka, yana ganin Azima ya washe baki yana faɗin, "A Azima, kin tashi lafiya?" Dan rangwafawa ta yi tana gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska yana faɗin, "Lafiya ƙalau Azima, ya makaranta? Ina fatan dai ana mai da hankali." Gyaɗa kai ta yi cikin kunya. Gadanga da ke zaune ya yi wuf ya miƙe yana faɗin, "Ke, tashi mu je," fuskarsa babu walwala. Kallonsa Jabir yayi ya ce, "To me na wani cewa ku je? Na gane ka, bakin ciki kake yi dan ta sunkuya da za ta gaishe ni ko?" Hararansa Aliyu yayi ya ce, "Eh." A daƙile a karkaci Jabir ke kallonsa sannan ya ce, "Dalili?" Ko kallonsa Aliyu bai yi ba, ya bi bayan Azima da ta fice da sauri. "Ka ji ɗan rainin wayo, ni da na raka kazance jiya budurwarka ta ma gaishe ni ne, kuna ta famar rawar kafa ko tunawa da ni baka yi ba?" Ya faɗa yana dariyar keta sannan ya fice. Baki Jabir ya kama lokaci ɗaya yana so sa kai. Gwaggo da ke zaune a gefe ta ce, "Awo, zance kuka je jiya ko? To ai Allah ya kama ku jairai." Ta faɗa tana dariya. Sosa kai kawai Jabir yake yi sannan ya yi wuf ya fice yana faɗin, "Gwaggo, ma gaisa da rana." Yar dariya gwaggon ta saki sannan ta ce, "Kai Jabir daga danga, ban san wanda ya fi wani shegantaka ba." Tashi ta yi ta faɗa kicin domin ta ɗebo musu abin da za su karya. Shi ko Aliyu tiryan tiryan yake bin Azima a baya suka fita daga gidan har zuwa bakin titi. Ko kala bai ce mata ba. Ita ko tsoro ne ya hana ta waigowa. Suna zuwa ya taran mata wani ɗan adaidaita suka gaisa cikin mutunci. Sannan ya ɗan duka ya yi masa magana yana faɗa masa nawa zai dinga biyan sa yana zuwa ya dinga ɗaukar ta kullum ya kai ta makaranta sannan ya dawo da ita. Nan mai adaidaitan ya ce ya yarda, amma sai dai ya fi son a dinga biyan sa duk sati saboda halin rayuwa. Nan take Gadanga ya amince, ya ce ya kai ta ya dawo sai su yi magana. Bayan ya nuna masa gidan, idan ya kai ta ya zo ya same shi. Baya yayi yana kallon ta sannan ya ce, "Oya, ki shiga ya kai ki." Tsam ta yi sannan ta fara waige-waige. Lura da hakan da yayi ne ya sa shi ma ya waiga yana faɗin, "Wa kike nema?" Bakinta na rawa ta ce, "Aziza." Bata fuska yayi ya ce, "Wai shin tsaya na tambaye ki, Azizar nan ita ce ta haife ki ne ko kuwa dai sakarcin ki ne har yanzu bai nuna miki kina zubar da kanki ba ne? Da Allah ki wuce ki tafi." Dago kanta Azima ta yi, idanta sun ciko da hawaye, sai kawai ta ji bakinta ya ce, "Ban da kowa fa sai ita, ita kaɗai ce wacce zan daki ƙirji na nuna ta a matsayin yar uwata. Ba sakarci ba ne yaya kaftin, kulafucin yan uwantaka ne." Ta faɗa hawaye suna gangaro mata. Ƙura mata ido kawai yayi yana kallonta, bai san dalili ba sai ya ji kawai kalamanta sun sanyaya masa jiki. Kallonta yake cike da tausayi sannan ya jinjina kai ya ce, "Okay, ki share hawayenki, ki je ki dawo daga makaranta za mu yi magana, kin ji?" Ya faɗa cikin sanyin murya. Gyaɗa kai ta yi tana share hawaye sannan.
Sanin ta shiga a daidaita, hannu ya sa aljihu ya ciro 1000 ya miƙa mata. Kin karɓa ta yi, illa nuna masa hannunta da ta yi tana faɗin, "Gwaggwa ta bani." Kallonta ya yi yadda idonta suka cika da ruwa, san bai ji daɗi ba, ya juya yana faɗin, "Okay, tunda kin fi son ta ringa baki da hannunta, zan bar mata sai ta dinga baki. Ki kula da kanki." Murmushi kawai ta yi tana bin bayansa da kallo har suka ɓace wa ganinsu. Har ta kai makaranta tana tunanin yaya Captain, ita kadai sai sakin murmushi take yi idan ta tuna da wani abun. Ita ko Aziza bata haƙura ba, tana fitowa daga gida ta zo gidan Goggo. Daga ƙofar gida ta tsaya tana faman leƙe. Hango yaya Captain ta ya fito tsakar gida yana waya, ba riga daga shi sai dogon wando. Gaba ɗaya sirrin jikinsa ya bayyana a waje. Aziza da ke laɓe tuni ta ji ta manne da bango saboda shauƙi. Ita gaba ɗaya ta ma manta da me ta zo yi. Shiko ya juya baya ta jikin ƙofar Goggo ya hango Aziza tana leƙe. Mamaki ne ya cika shi, bai yanke wayar ba, ya juyo ya fara taku zuwa wajen. Yana yi yana ɗan kallon gefe. Aziza bata ma fahimci cewa Gadanga ya taho ba. Daga kanta kawai ta ji an ce, "Ke?" Firgigit ta yi saboda razana. Ta saka kafa za ta zura da gudu, Gadanga ya yi wuf ya riko hijabinta ya jawo ta ta baya. Ya watsar da ita a ƙasa yana binta da wani banzan kallo. Amma mayyar hankalinta na ga jikinsa, tana wani kikkifta idanu. Nuna ta yi ya ce, "Ke, uban wa kike nema da kike wa mutane laɓe?" Bakinta na rawa ta ce, "Adda Azima." Taɓe baki yayi ya ce, "Okay, yanzu kika san da Adda Azimar? Yaushe ma ta zama addarki, mara mutunci? Ke, ni fa ban yarda da ke ba. Gaya min waye turo ki? Ko uwarki ce ta turo ki ki zo ki cutar da Azima?" Ya faɗa yana dukawa dab da ita. Baya Azima ta ja ta fara tsorata da yaya kaftin ɗin. Tsawa ya daka mata yana faɗin, "Za ki gaya min ko kuwa sai na fasa kanki da bindiga?" Jin zancen bindiga ne yasa Aziza saurin cewa, "A'a, babu wanda ya turo ni." Ta faɗa idanunta kyam a kansa. Sai a lokacin ya fahimci inda idonta ke kai. Miƙewa yayi lokaci ɗaya ya jefa wayarsa cikin aljihu yana jinjina kai yake faɗin, "Oho, yanzu na gano ki. Ashe ma ba iya rashin kunya kika tsaya ba, har da bin maza ko?" Saurin girgiza kai ta yi za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "Rufe min baki, zan miki ƙarya ne? Kina wani kakkafe ni da idanu kamar kin ga wani tsohon kwastoman ki. Shegiyar yarinya, da ganin yadda kike kallo na tsab aka ƙyale ki, wata rana zaki iya zama magajiyar karuwai. Wallahi tallahi kin ji rantsuwar dan musulmi, idan na ƙara kama idonki a cikin nawa sai na fito da kwakwalwar kanki. Useless girl kawai." Ya faɗa sannan ya sa ƙafa ya shure ta yana faɗin, "Fita ki bani guri, kar na ƙara ganin ƙafarki a cikin gidan nan." Ai da azama Aziza ta miƙe ta fice, hawaye sun cika mata ido. Har ta kusa fita ya ce, "Ke tsaya, kin san Allah idan na ga wani canjin ɗabi'a a wajen Azima ko na ji labarin wani abu ya faru wanda ba halinta ba, na rantse da Allah daga ke har mahaifiyarki karnuka ne za su yi watan da naman jikinku." Aziza waje ta yi da gudu saboda kukan da ya taso mata. Makarantar da ta fasa zuwa kenan. Inna Ramatu ganin ta kawai ta yi ta shigo tana kuka kuma ta yi tambayar duniyar nan, amma Aziza ta yi mata banza ta ƙyale ta. Saboda yanzu kwata-kwata ta daina gane kan Azizar a yanzu. Ita ko Aziza kuka take yi, duk abin da ta shirya sai yaya kaftan ya ruguza mata shirinta. Kuka take yi sosai da takaici. Sai ta ga alamun nasara sai kuma komai ya kacame mata. Jabir da Aliyu kuwa suna cikin karyawa. Jabir ya samu waya daga amminsa tana faɗa masa mijin ƙanwarta da ke Jos Allah ya yi masa rasuwa sakamakon haɗarin mota. Yanzu haka ma can za ta wuce, yayi ƙoƙari ya zo domin ya samu janaza. Babu ko ɓata lokaci suna gama karyawa suka shirya suka kama hanya. Aliyu ya yi wa Jabir ɗin rakiya. Gogo ta bisa da fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya ji kan wanda ya rasu. Suna tafiya babu daɗewa sai ga kawu Bala ya zo. Da yake ya shigo Gombe ya zo wani taro ne na siyasa. Sai kawai ya ce bari ya biyo wajen Suwaibar su gaisa. Nan take faɗa masa yanzu nan suka danga suka ɗauki hanyar Jos. Fatan isa lafiya ya yi musu. Nan ya zauna suna ta hira har bayan azahar. Har sai da Azima ta dawo daga makaranta ta tarar da shi. Nan Goggo ke kora masa bayanin dukkan abubuwan da ke faruwa. Hakika ya tausaya wa Azima kuma ya yi jinjina ga hikimar Gadanga. Nan ya yi ta wa Azimar nasiha tare da shi mata albarka. Da zai tafi 30,000 ya bawa Goggo, Azima kuma ya bata 10,000. Sannan ya bawa Goggo 10,000 ya ce ta ajiye wa Malam Lawal saboda ba zai iya jiransa har ya dawo daga kasuwa ba. Sallama suka yi cikin so da ƙauna tare da kewa, sannan suka ɗau hanya shi da tawagarsa. Goggo na ba da saƙon gaisuwa ga Umaima. Aliyu kwana ɗaya ya yi a Jos ya dawo Gombe ya bar Jabir a can. Shigar yamma ya yi dan bai shigo Gombe ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. Ko da ya shigo gidan Azima kaɗai ya tarar. Wai Goggo ba ta nan, ta tafi gidan kakarta Baba Ade, ba ta da lafiya. Ita ma wainar fulawa ta tsaya soyawa, shine Goggon ta ce wallahi ba za ta jira ta ba, idan ta gama ta je daga baya. To tana kicin tana faman sauri ta ci shigowar yaya kaftin. Gabanta ne yanke ya faɗi. Ɗakin Goggo ya shiga yana mamakin jin babu a Alamun mutum a gidan. Motsin da ya ji a kicin ne ya sa shi nufar kicin, yana shiga ya ci karo da Azima tana tsaye tana kwashe wainar fulawa. Tsayawa yayi yana kallonta. Ita ko ganin sa ya sa ta ruɗe, bakinta na rawa ta furta, "Sannu da zuwa." Ya mutsa fuska yayi ya ce, "Ba ki amsa sallama ne?" Ya jeho mata tambayoyi haka. Fiki-fiki ta hauyi da ido sannan ta ce, "Ban ji ba ne, Goggo kuma ta tafi gidan Baba Ade." Juyawa kawai yayi yana faɗin, "Taimake ni da ruwa don Allah." Daga haka ya fice daga kicin ɗin. Da sauri Azima ta kwashe wainar fulawar ta kashe gas ɗin. Firij ta buɗe ta ɗauko masa ruwa mai sanyi, sannan ta buɗe wata drawer da ke kicin ta ɗauko wani plate mai haɗe da kofuna. Da hanzari ta ɗauraye su, ta ɗaura ruwa a kan faranti, sannan ta jera kofuna guda biyu ta nufo falon tana faɗuwar gaba. Yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon, saboda gajiya ko takalmin ƙafarsa bai cire ba. Ya gida a kan kushin kawai, idanuwansa a limshe kamar mai barci. Tana isowa falon ta ja center table ɗin da ke tsakar ɗakin ta ɗora ruwan a kai. Ganin idanunsa a limshe ya sa ta miƙe salab salab za ta fice, ta ji ya ce, "Okay, ni kike so na zuba ruwan da kaina kenan? Haka kika ga gwaggwana mun?" Ɗan ta tsaya tana sauke ajiyar zuciya sannan ta waigo, duk da haka idanunsa a rufe yake. Sake tahowa ta yi, ta zo ta durƙusa ta buɗe ruwan ta zuba masa, sannan ta miƙa masa tana faɗin, "Ga ruwan yaya kaftin." Buɗe idanunsa ya yi karabko suka haɗa ido. Jikinta ne ya fara rawa, tana neman zubar masa da ruwan a jikinsa, ya yi saurin karɓa yana faɗin, "Ke, wai shin me ke damun ki ne? Jiyar da kike min ɓarar ruwa a jiki." Sun koyar da kai ta yi, bata yi magana ba. Bai sha ruwan da yawa ba ya mika mata, ta karɓa ta miƙe za ta maida farantin kicin, ta ji ya ce, "Je ki dawo, yau dai ina son na ji menene matsalar ki." Ya faɗa kai tsaye, gabanta ne ya faɗi, ta yi sauran kallonsa, shi ma ɗin ita yake kallo, sannan ta kau da kai ta wuce kamar za ta faɗi. Bin bayan ta yi da kallo yana tunanin anya yarinyar nan ba ta da shafar aljanu kuwa? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.